الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Zulhijja, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 7, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine darasi na 39 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 266 daga farkon Suratul Fatiha. Muna cikin aya ta 49, faɗin Allah ta'ala: wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
نعم.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce: wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadkhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan ita ce aya ta 49 a cikin Suratu Ali Imran, wanda muna cikin karatunta. A satin da ya gabata mun zo daidai gabar da Allah ta'ala yake hakaitowa daga Annabi Isa, yana cewa mutanensa: wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Cikin abubuwan da Allah ya bani na mu'jiza, yana warkar da al akmaha, shine wanda aka haife shi makaho, aka haife shi babu ido, wal abrasa, da kuma wanda aka haife shi da cutan albaras, shi da cutan zabaya, kamar yadda ake kiranta da Hausa, shi ne wanda ake cewa zabaya, wanda fatansa gaba ɗaya za ta koɗe ya zama jajawur gaba ɗayansa, ko kuma wani ɓangare na fatar, ko ta yi wani dabbare dabbare haka. To wannan wata cuta ce wadda malamai suka ce sababinta har yanzu an jahilci me yake janyo ta. Sannan kuma cuta ce da ake iya gadanta, sai dai kuma ba ta bayuwa zuwa ga wani. Masu kamuwa da ita galibi wanda suke ta'ammuli da kazanta su suka fi yawan kamuwa da ita, wanda har na yi tsokaci akan cewa tana daga cikin cutar da ake kyamarta tun a da. Mutanen Al'ibraniya da Larabawa suna kyamatar masu wannan cutar, kuma hatta malaman fiƙihu sun sa ta cikin jerin cututtuka da suke sawa a bawa ma'aurata zaɓi, ma'auraci zaɓin ya zauna ko ta zauna da shi, ko kuma a Ta ce ba za ta zauna da shi ba, ya sallame ta. Sannan muka ce an keɓanci wa'innan cututtuka guda biyu da ambato. Aka ce wa'innan cututtuka guda biyu, tare da cewa Annabi Isa yana warkar da cututtuka da yawa, amma sai aka zaɓi wa'innan guda biyun aka ambace su. Suka ce saboda maradani ne idalani. Aka ce maradun idal shine cutar da bata jin magani, cutar da bata jin magani. To haka wa'innan cututtukan suke, kasancewar su cututtuka ne da ba su da magani, wanda har yanzu likitoci suna ta bincike akan maganinsu ba a samu ba. To amma kuma ga wani manzo daga cikin manzanni, Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon warkar da wa'innan cututtuka. In zo ya shafi mai cutar albaras sai ya warke, sai fatansa ta dawo lafiya kalau. In ya shafi idan wanda yake makaho baya gani, ko wanda aka haife shi makaho, sai idan sai ya dawo, sai ya zama yana gani. To wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe al-asbab da kuma al-musabbabat akwai khaliq, mahalicci wanda yake muhtar, wanda yake yin abu bisa zaɓi, wanda ba wani abu da yake gagararsa, da yake gudanar da wa'annan al'amurra. Ba al'amurra ne suke gudanar da kansu ba. Al'asbabu la tata'assaru bi nafsiha, su sabubba ba sa yin tasiri da kansu. Dole akwai al-musabbib wanda yake sabbaba su, wanda shine Allah subhanahu wataala. Ya ga dama sai ya samar da su ba tare da sababin ba. Wannan cutar ba ta da magani, amma sai Allah ya sanya maganinta a hannun wani manzo daga cikin manzanninsa, domin ya zama wata mu'jiza, wata babbar alama a gare shi da yake tabbatar da manjansa, wato yake tabbatar da wato ainihin manzancinsa. Allah ta'ala ya ce wa uhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa ya ce wa mutanensa, kuma ina warkar da matattu, abin nan, ina rayar da matattu da izinin Allah. Uhyil mauta ma'ana waɗanda suka mutu, waɗanda suka mutu ransu ya rabu da gangar jikinsu. To Annabi Isa ya ce ina tayar da su da izinin Allah. Ba wai abin da ake nufi da almauta a nan shine wasu matattu sanannu, ba wasu matattu sanannu ake bar, ana nufin jinsin matattu, ma'ana kowane ne daga cikin matattu idan Annabi Isa ya ga dama ya nuna mu'ujizarsa a kansa zai iya tashinsa. Don haka kowane ne wanda ya mutu, in Annabi Isa ya ga dama zai iya tashinsa. Amma waɗanda suke cewa ya tayar da Sam bin Nuh, ya tayar da wane da wane da wane, suka faɗi wasu mutane wasu sanannu, suka ce su ne wanda ya tayar, aka ayyana wasu mutane sanannu. Wannan ba a same shi daga hanya da shari'a ta zo mana da ita ba, ba nassi ba ne da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Isa ya tayar da waɗannan mutane. Abubuwa ne da aka samo su daga Banu Isra'il, cewa ya rayar da wani da ake kiransa Al'aziru, wanda abokinsa ne shi Annabi Isa da ya rasu sai ya tashe shi. Haka akwai wanda suke cewa Ibnul Ajuz, wato dan wata tsohuwa, wanda ya shuɗe ta gabansu suna ɗauke da gawarsa akan makara. Uwar wato tsohuwar tashi ita shi kaɗai ne gare ta, tana kuka. To shine Annabi Isa ya tashe shi, sannan kuma ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Bal ma shi ya ɗauko gadon da ake ɗauke da shi, suka ce shi ya ɗauko gadon ya dawo da shi gida, shi wanda ake ɗauke da shi akan gada. Sannan akwai wanda suke kira Ibnul Ashir, shi ma Ibnul Ashir suka ce shi ma Annabi Isa ya tashe shi, har ma ya ɗauki rayuwa mai tsawo, har ma ya hayayyafa bayan da ya mutu. Annabi Isa ya tashe shi kuma ya ci gaba da rayuwa, har ma ya haifi yara. Sannan kuma suka ce akwai Samu bin Nuh, Sam dan Nuhu, dan Annabi Nuhu. Kamar da Qurtubi ya hakaito yake cewa sun kalubalance shi, suka ce ai mu mun gane wanda kake tayarwa su ne sababbin mutuwa, wanda ya mutu yau ko jiya ko shekaran jiya shi kake iya tayarwa, amma tsofaffin mutuwa wanda suka mutu da daɗewa ba ka iya tashin su. Sai ya ce musu wa kuke so a tayar muku? Sai suka ce ka tayar mana Sam ɗan gidan Nuhu, wanda yanzu shekaran shi 4000 da rasuwa, shekara 4000 da mutuwa. Shi ne ya je ya ce a nuna masa kabarinsa, suka nuna masa, ya tashe shi, ya tashi kansa da hurhura.
Suka ce har ya tambaye shi, shi Annabi Isa ya ce, ya aka yi kai ka mutu kana yaro kanka ba hurhura, ya aka yi yanzu na ganka da hurhura? Ya ce ai da na ji kana kira na kana ca in tashi, to na ɗauka tashin kiyama ne ya zo. To wannan tsoron ne yasa shi yasa ne furfura. Wato furfura nan take ta zo, ya ɗauka tashin kiyama ne. Yau ma ne ji alul da shi ba kenan. Sannan suka yi tambaye shi suka ce yaya raɗaɗin fusgar rai yake? Ya ce to ka san da yanzu shekara 4000 da mutuwa ta. Ya ce to har yanzu ina jin raɗaɗin zafin fitar rai. To duk wannan yana daga cikin Isra'iliyat wanda aka samo daga Bani Isra'il. Amma ayar dai ta nuna shi Annabi Isa yana tayar da matattu. Idan ya zo kan kabarin matacce ko kan gawar matacce ya umurce shi ya ce tashi da izinin Allah, sai ya tashi. An fahimta? Sannan a wata aya a cikin Suratul Ma'ida aya ta 110 ya ce wa istukhrijul mauta bi izni, kuma ka tuna a yayin da kake fitar da matattu daga cikin kaburburan su da izini na. Wannan sai nuna cewa Annabi Isa yana tayar da matattu wanda ba a riga an binne su ba, wanda suke kan doron ƙasa, kuma yana tayar da hatta wanda suke ƙarƙashin ƙasa wanda an riga an binne su, ya zo kan kabarinsu ya ce ku fito, sannan mutum ya fito daga cikin kabarinsa. To hikimar wa'annan mu'jizoji malamai suka ce saboda shi Annabi Isa a zamaninsa an samu likitanci ne yake tashi, kowa yana gwada fasaharsa ta likitanci ta warkar da marasa lafiya da sauransu. To sai aka ba shi mu'ujizar da ta fita su, hatta marasa lafiyan da likitocin zamaninsa ba sa iya warkarwa, shi an zo gurinsa sai ya warkar da su. Wanda kuma su likitocin sun tabbatar da cewa wannan cutar ba ta da magani, ba a gano maganinta ba, amma sai a zo gurinsa shi ya yi maganinta don a nuna cewa wannan mu'ujiza ne. To shi yasa yake warkar da al'akmah wal abras. Sannan kuma likitocin zamanin Annabi Isa ba sa tayar da matattu. Idan ka riga ka mutu za su yi ta ƙoƙari dai kafin ka mutu, amma in ka riga ka cika to sai dai su yi haƙuri. Amma shi ko ka mutu zai iya dawo da kai. To kaga wannan sai ya zama ya musu finfinkau ta ɓangaren abin da ya shafi likitanci. Suka ce kamar yadda a lokacin Annabi Musa ya zama sihiri ne yake tashe, shi ma sai aka bashi mu'ujiza mai kama da sihiri. Abin da suke takama da shi sai aka bashi abin da ya fi nasu. Kamar yadda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa suna wato alfahari da balaga da fasahar zance da iya magana, aka bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqur'ani da ya zo da fasaha da balagan da ta fita su. To wannan shine abin da ya faru da wato shi Annabi Isa. Sannan a nan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala yana tayar da matattu ko ya bayar da izini ga wani daga cikin manzanninsa ya tayar da wanda suka mutu, amma idan akwai wani sababi da yake hukunta hakan ta faru, idan akwai wani sababi, wata hikima ƙarƙashin wannan. In ba haka ba, asali Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa duk wanda ya riga ya mutu to ba zai dawo ba. Haka ya gaya wa Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullah, sanannen sahabin nan, lokacin da Allah ya masa rasuwa, sai Allah subhanahu wataala ya tambaye shi, me kake so a yi maka? Allah ya magana da shi baki da baki, sai ce abin da nake so a maida ni duniya in sake yaƙi a cikin hanyar ka, a kashe ni a filin yaƙi don in ƙara samun falala linki akan wadda nake ciki, in ƙara samun falalar da shahidai suke samu. To sai Allah ya ce inni qadaitu innahum ilaiha la yarji'u la yarji'u la la yarji'u. Ni na riga na hukunta annahum ilaiha la yarji'una ko la yurja'una, cewa su ba za a mayar da su duniya ba, ko su ba za su koma duniya ba. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba 3010. Ibn Majah ma ya fitar da shi, hadisi mai lamba 190. To wannan kaga ya nuna cewa idan mutum ya riga ya cika to ba zai dawo duniya ba. Wannan shine asali. Amma idan Allah ya so ya hukunta wani al'amarinsa ko ya bayyana wata mu'ujizarsa akan wannan a hannun wani annabinsa, to sai ya bayar da izini wanda ya mutu ya tashi, saboda Allah ya nuna hikimarsa ko kuma wani sababi da yake hukunta hakan ta faru. A nan kuma sai mu fahimci cewa ashe su manzanni ba su da rububiyya, manzanni ba su da ikon tayar da matacce ko kashewa ko rayawa. Wannan ba a hannunsu yake ba, a hannun Allah yake. Shi yasa Annabi Isa da ya faɗa sai ce bi iznillah, da izinin Allah, ba wai da izininsa ba, dan ba su da wannan rububiyya a hannunsu ta kashewa da rayawa da sauransu. Sannan a ciki akwai raddi ga Nasara Waɗanda suke hujja da wannan, suke nuna cewa Annabi Isa Allah ne, suke ba shi matsayin allantaka da rububiyya saboda yana tayar da matattu, yana kaza, yana kaza. To na akwai raddi a gare su wajen nuna musu cewa duk wannan abubuwan da ya yi su ne da izinin Allah, ba wai wani abu na cin gashin kansa ba. To wannan shine abin da ya shafi wannan gaba wadda shi Annabi Isa yake cewa mutanensa wa uhyil mauta bi iznillah, kuma ina tayar da matattu da izinin Allah. Sannan ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma ina ba ku labari game da abin da kuke ci da kuma abin da kuke ɓoyewa a cikin gidajenku, abin da kuke taskacewa a cikin gidajenku. Unabbi'ukum ay ukhbirukum, ina ba ku labari game da abin da kuke ci, abin da kuke ci a yau, abin da ka ci a yau, sai ya gaya maka yau kaza kaza ka ci. Idan ka zo ka zauna a majalisinsa ya kalle ka sai ya ce yau dankali ka ci, ko kuma yau ka ci kosai ko wani abu, sai ya gaya maka abin da ka ci. Wa ma tadakhiruna, da abin da kuke taskacewa. Al-iddikhar shine al-i'dad, wato i'dadu shay'i li waqti al-hajati ilai, shine ka tanadi abu saboda lokacin da zaka buƙace shi, shi ake cewa iddikhari. To abin da kuka taskace a gida, sai ya gaya maka cewa a cikin magazan ɗinka akwai buhun shinkafa kaza, akwai buhu kaza misali. Hatta abin da ka taskace dan gobe a cikin gidanka ko dan wata rana, to sai ya gaya maka wannan ba tare da wani ya zo ya ba shi labari ba. To kaga wannan a ciki akwai wani abu na sanin na ilimin gaibi. A cikin wannan akwai wani abu na ilimin gaibi da Allah ya sanar da shi. Mun riga mun sanar da ku cewa akwai gaibi nisbi wanda Allah yake sanar da annabawa, wanda su kafin Allah ya sanar da su ba za su iya sani da kansu ba, amma Allah idan ya sanar da su sai su sani. To wannan gaibu ne mu a wajenmu, amma su a wajen annabawa ba gaibi ba ne. Shi yasa ba a yi masa itlaqin kalmar gaibu ko a yi itlaqin cewa annabi ya san gaibi, amma ya san gaibi nisbi wanda Allah ya sanar da shi, mu ba mu sani ba. Amma al-ghaibul mutlaq wannan ba wanda ya san shi sai Allah. Da yadda kaga Allah ya kore sanin gaibi daga wani, to yana nufin al-ghaibul mutlaq. Amma gaibi nisbi ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah masanin gaibi ne ko baya bayyana gaibin sa ga kowa illa man irtada min rasulin, sai ga wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni sai ya sanar da shi. To haka Annabi Isa yake ba su wannan labari. Zaka sai ba wato sai ya sanar da su cewa yana daga wato ya sanar da mutanensa cewa yana daga cikin jimillar abin da Allah ya bashi na mu'ujiza, yana ba wa mutum labari game da abin da ya ci, cika ci kaza da kaza da kaza, ya kuma ba shi labari game da abin da ya taskace domin gobe ko don jibi ko kuma lokaci mai zuwa, tare da cewa bai aika kowa ya je gidan ya gano ba, bai aika kowa ya je ya gano masa ba. To ta wace hanya ya sani? Kaga wannan ba zai yiwu ba sai ta hanyar wahayi. Allah ne ya sanar da shi ta hanyar wahayi. To tunda ba wani da ya je ya gano ya zo ya gaya masa, to wannan ba wannan yana cewa ta hanyar wahayi ya samu wannan ilimin. Wani zai iya cewa to ai mai yiwuwa ya samu ne ta hanyar aljanu, ko wani aljani ne ya je ya gano ya zo ya gaya masa. To haka ne, aljanu suna yi wa wasu daga cikin mutane hidima. Idan suka haɗa wannan hulɗa ko wannan harƙalla, to sai zama suna yi wa junansu hidima. To aljani zai iya yi wa wani ɗan adam hidima, ya je ya gano wani abu da yake wani guri ya zo ya gaya masa, wani guri mai nisa, ko ya tsallaka katangar gidan wani ya gano abin da yake cikin gidan ya zo ya gaya wa wanda suka haɗa gwiwa da shi. Da haka aljani zai iya sanar da mutum abin da yake cikin gidan wani, ya ce yau gidan wane kaza aka ci, wane kaza ya ci, kuma kaza ne a cikin ɗakinsa. To amma aljani da yake da irin wannan sifar, wanda yake da irin wannan sifar da zai je wani guri ya gano wani abu ya zo gaya maka, ko ya zo gidan wani ya gano abin da yake cikin gidan ya zo ya gaya ma wani, baya halatta a yi ta'ammuli da shi. Baya halatta ka samu wata hanya da za ka riƙa saduwa da shi yana baka irin wa'annan labaran. Domin abu na farko, abin da zai je yi ɗin nan yana daga cikin al'ittila ala ahwalin nas, zuwa ka gano abin da yake sirri ne na mutane. Mun fahimta? Za ka je gidan mutum, abin da yake ɓoye a gidan ka je ka gano. To kaga yanzu aljanin ya yi amfani da wannan damar tashi, ya je ya gano abin da yake halayya ne na mutane ko sirri ne na mutane, ya zo ya gaya wa wanda suke da alaka da shi. Wanda kuma yin hakan a shari'a mun san cewa zalunci ne, ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne ka je gidan wani ka gano mene ne.
Ko kai ka je kai wannan haramun ne. Da haka haramun ne shi ma aljani ya je yi wannan. To tunda ko abin da shi aljanin ya yi haramun ne, ka je gidan wani ka gano sirrinsa haramun ne. To ashe baya halatta mutum ya nemi taimakon azzalimi akan zaluncinsa. Baya halatta ka nemi taimakon aljani ya je gidan wani ya gano maka wani abu da yake faruwa, kai ya zo ya sanar da kai. Yin hakan zalunci ne. To baya halatta ka haɗa kai da azzalimi. Sannan kuma duk aljanin da zai maka irin wannan hidimar, ba zai yarda ya maka wannan hidimar ba sai idan ya tabbatar da ka kafircewa Allah. Ba zai yarda ba ya maka irin wannan hidimar, ya ɗauko gaibi da abin da yake ɓoye kai baka san da shi ba, ya zo gano ya gaya maka, sai idan ka kafircewa Allah, sai ya sa ka kayi wani abu na kafirci ko shirka, sannan ya dai biya maka buƙata. To kaga wannan sai ya zamo ba zai yiwu ba a kaddara wannan a haƙƙin Annabi Isa, a ce mai yiwuwa ai aljanu ne suka zo suka gaya masa, ba wahayi ba ne, mai yiwuwa aljanu ne suka zo suka gaya masa. Ba za a faɗi wannan a cikin haƙƙin Annabi Isa ba. Da haka da wani zai ce akwai mutanen da suke ai haɗa kai da aljanu su zo su gano wani abu da yake ɓoye su zo su gaya musu, sai mu ce eh, haka ne, ba ƙarya ba ne wannan, aljanu suna yin wannan. Amma wannan ba zai yi wa mu danganta shi zuwa ga annabi wa zuwa ga Annabi Isa. Ba zai yi mu danganta wa Annabi Isa wannan ba. Me yasa? Saboda al-istimta bil jin ala hadha al-wajh muharram. Mutum ya haɗa kai da aljani ta irin wannan fuska haramun ne, saboda a ciki akwai al-udwan wa zulm, akwai ƙetare iyaka, akwai zalunci. Haka Annabi Isa ba zai aikata abin da yake zalunci ba ne ko ƙetare iyaka ko a ce ya aikata wani abu na shirka. To wannan sai ya tabbata cewa ashe Annabi Isa ta wace hanya ya samu wannan labarin? Ta hanyar wahayi ne, ba wani tura ya je ya gano ba. Kuma ba zai yiwu a ce ya haɗa kai da aljanu ba, dan haɗa kai da aljani ta irin wannan halin zalunci ne, ta'addanci ne. Kuma ba zai yiwu a jingina wa Annabi Isa wannan ba. Sai ya rage hanya guda kawai, ita ce mai hanyar wahayi. Kenan ta hanyar wahayi ne Allah ya sanar da shi. To me hikimar Allah ya sanar da Annabi Isa abin da mutane suka ci da kuma abin da suka taskace a cikin gidajensu? Me hikimar Allah ya sanar da shi wannan ta hanyar wahayi? Suka ce na farko, saboda ya sanar da su cewa lallai Allah yana masa wahayi, ya gamsar da su cewa shi annabi ne, manzo ne, wahayi yana zuwa masa daga Allah, hatta a cikin wasu al'amurra da suke khassa ne fil biyut, hatta cikin abubuwa da suke keɓantattu da suke cikin gidaje, Allah subhanahu wata'ala zai iya sanar da su, wato Allah ta'ala zai iya sanar da shi game da wannan, shi Annabi Isa. Hatta abubuwa da suke ɓoye a cikin gidaje Allah zai iya sanar da shi wannan, su san da haka, su san cewa shi annabi ne, manzo da Allah yake masa wahayi, su gamsu cewa shi manzo ne, domin sun san cewa ba wani ya tura ya je gano ba, kuma ba ta'ammuli yake yi da aljanu ba. Da haka za su gamsu cewa Allah yana masa wahayi, shi manzo ne. Sannan abu na biyu, dan ya tsoratar da su daga cin abin da yake haram, ya tsoratar da su kada mutum ya ci haram. Mun fahimta? Domin in haram ne ka ci, to yana gani, ya duba cikin cikin ka, to ka ci haram, ya san ka ci haram. Kuma in ka ɓoye haram ɗin a gidanka ya sani. Kenan dole za ka yi taka tsantsan, ba za ka yadda ka ajiye haram a gidanka ba, kuma ba za ka yadda ka ci haram ba, da in ka ci haram zai gano ka. Saboda a can gaba Allah zai zo ya ce wali uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum, kuma na zo domin in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku. To idan sun san cewa Annabi Isa ya san abin da suke ci, ya kuma san abin da suke taskacewa a cikin gidajensu, to kaga wannan zai sa su yi taka tsantsan game da abin da ya shafi cin haram, ba za su yi da su ci haram ba. To kuma idan suka yi taka tsantsan game da cin haram, suka ƙi yadda su ci haram, to Allah kuma zai iya sauƙaƙa musu abin nan da aka haramta musu, to za a iya halatta musu shi, domin an haramta musu abubuwa da yawa saboda zaluncinsu. To wani abubuwan suna son su, suna sha'awar su. Dama in sun aikata zalunci da ta'addanci, sai Allah ya kalli me suka fi so, me suka fi sha'awa, me suka fi kwaɗai, sai a haramta musu shi saboda a hora su. To kaga wannan abun suna tsananin kwaɗayinsa, amma kuma haramun ne. To Annabi Isa yana sanar da su abin da yake cikin gidajensu da abin da suka ci.
Kenan in sun ci abin nan da yake haram zai sani, to ba za su yadda su ci haram ɗin ba, za su yi taka tsantsan. To ƙin cin haram ɗin kuma zai iya sa Allah ya tausaya musu, sai ya halatta musu wannan abin da ya haramta musu a baya. Shi yasa ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma ina ba ku labari game da abin da kuka ci da abin da kuke ci da abin da kuke taskacewa a cikin gidajenku. Sai ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin wannan tabbas akwai aya a gare ku idan har kun kasance masu imani. Ma'ana a cikin wannan abin da ne muku ishara zuwa gare shi na wa'innan mu'ujizoji da na ambata wanda Allah subhanahu wataala ya bani. Na farko, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. Ina halitta muku in sa laka in kwaba in halicci wani abu wanda yake da suran tsuntsu, sai in yi busa a cikinsa sai ya koma tsuntsu da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, kuma ina warkar da wanda aka haife shi makahu, kuma ina warkar da mai cutan albaras. Wa uhyil mauta bi iznillah, kuma ina wato tayar da matattu da izinin Allah. Bayan wannan ma wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ina sanar da ku game da abin da kuke ci da abin da kuke taskacewa a cikin gidajenku. Ayoyi guda uku kenan, ayoyi guda uku. Aya ta farko, halittar tsuntsu da laka, ya kwaba laka sai Allah ya mayar da shi tsuntsu. Aya ta biyu, warkar da rashin lafiya, mai cutan albaras ko mai cutan makaho ko wani abu irin wannan, sai ya warkar da su. Aya ta uku, ta yadda matattu, an gane ko? Sai wannan ta hudun kuma sanar da su wani abu da yake ɓoye, abin da suka ci da abin da suke taskacewa a cikin gidajensu. To duk waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna nuni ne zuwa ga gaskiyar manzancin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma suna tabbatar da cewa shi manzo ne daga Allah, manzo na gaskiya. Domin misalin irin wannan bayanin da waɗannan abubuwa da muka lissafa, ɗan adam a bash abin nan ɗinsa, a taƙa ɗinsa da istita'a ɗinsa, ba da ikon yin wa'annan abubuwa. A iko da Allah ya ba wa ɗan adam da taƙa da Allah ya bashi, bai iya kwaɓa laka ta zamo tsuntsu mai rai, bai iya warkar da masu irin waɗannan cututtuka wanda ba su da magani, bai iya tayar da matattu, ba zai iya sanar da kai wani abu na gaibu ba. To amma kuma gashi shi yayi wannan, Allah ya bashi wannan. To wannan yana tabbatar da cewa wannan aya ce, aya ce da Allah ya bashi, mu'ujiza ce wadda za ta gamsar da mutane cewa lallai wannan manzo ne daga Allah. Domin ayoyin annabawa wanda suke zuwa da su, wannan alama ce da take nuni zuwa ga gaskiyar manzancinsu, domin abu ne wanda ɗan adam baya iya zuwa da shi. Domin idan ɗan adam zai iya zuwa da wannan abun, to bai zama aya ba kenan, bai zama mu'jiza ba. Idan har ɗan adam zai iya yin wannan abin da annabi ya yi, to wannan bai zama mu'jiza ba. Amma kasancewar abu ne da ba wanda zai iya yin sa sai wanda Allah ya damƙa wannan mu'jiza a hannunsa cikin annabawa, to wannan yana cewa wannan abu ne daga Allah subhanahu wataala. Dan adam baya iya yi sai wanda ya zaba daga cikin annabawa ya bashi wannan mu'jizar. Shi yasa ake ce mata mu'jiza, ma'ananta gagara koyo, abin da ya gagaru kwaikwayo, ko ka so ka kwaikwaye shi ba za ka iya ba, ya gagare ka, shi ne mu'jiza din. To wannan ya nuna cewa wannan annabin, wannan manzon gaskiya ne daga Allah subhanahu wataala yake. Shi yasa ya ce masa inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin wannan akwai wato aya a gare ku, amma in kun kasance masu imani. Ma'ana ayar takan zo aya, takan zamo aya a gare ku amma tare da kaidi, sai fa idan kun kasance muminai ne sannan za ta zamo aya a gare ku, shi da in kuntum mu'minin. Amma wanda ba mumini ba, to wannan ayar ba za ta amfane shi ba, sannan wannan ayar ba za ta zamo aya a gare shi ba. Shi yasa Allah yake cewa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Yace ayoyi da kuma gargaɗi baya wadatarwa ga mutanen da ba su da imani, a suratu Yunus aya ta 101. Me yasa ayoyin ba sa wadatar da su, gargaɗi baya amfanar da su? Saboda zukatansu a bushe take, zukatansu a bushe yake, an riga an shafe zukatan, da haka ba wani abu na alkhairi da yake iya shiga zuciyarsu. Zuciyar nasu ba sa lausasuwa, ba sa lausasuwa dan an yi musu wata uquba ko wata azaba ko an yi musu gargaɗi ko sun ga wata mu'jiza, duk wannan baya sa zuciyarsu ta yi laushi. Amma shi mumini shine wanda yake amfanuwa da ayoyi, bal wanda ba mumini ba shi ayoyin maganin su yake a matsayin tatsuniyoyi na mutanen farko.
Gani yake yin tatsuniya ce. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an karanta musu ayoyi musu su ce wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Me yasa? Saboda abin da yake cikin zukatansu na zalunci da sabo. Wannan shi yasa suke kallon ayoyin Allah a matsayin tatsuniya, kamar yadda Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Allah ya ce ba haka ba ne, cewa ayoyi da muke aikowa da muke saukarwa tatsuniya ce ta mutanen farko, kalla, ba haka ba ne. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, yayi tsatsa ne a cikin zukatansu abin da suka kasance suna aikatawa na zalunci da sabo, shine ya musu tsatsa, ya musu kanta a cikin zukatan da aka yi zama ba sa iya fahimtar gaskiya. To wannan magana da aka ce inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, magana ce da ake fuskantar da ita zuwa ga su Bani Isra'ila, domin su ne wanda suka yi gaggawa game da da'awar shi Annabi Isa din, suka yi gaggawar ƙaryata ta. Da'awar annabin tana zuwa sai suka ƙaryata, har ma suka zo suna zagi, suna cin mutunci, suna zarginsa cewa ɗan zina ne, mahaifiyansa zina ta yi. To Alkur'ani ya bujuro da ambaton wa'innan mu'ujizoji domin ya yi shagube ga su Nasara, wanda wato suka mayar da wa'innan ayoyin dalili akan allantakar Annabi Isa, da illar cewa ai wa'innan ayyukan da shi Annabi Isa yake yi ba wani ɗan adam da yake iya yin su. To tunda ko ayyuka ne da ɗan adam baya iya yi, to ya nuna cewa shi ba ɗan adam ba ne, shi ba ɗan adam ba ne, da haka shi wani ɓangare ne na Allah, ɗan Allah ne ko wani abu da ya kama da haka. Malaman sira sun ruwaito cewa Nasara sun kafa wa Nasara Najran da suka zo suka yi muƙabala da manzon Allah sallallahu alaihi, sun kafa masa hujja da wannan cewa Annabi Isa yana daga cikin dalilan da suke nuna cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne, ya yi abubuwan da ɗan adam bai iya yi. Sai suka lissafo wa'innan mu'ujizojin ko kuma wa'innan ayoyin da Allah ya ambata a nan. To shi yasa Alkur'ani da ya zo bayani sai aka kuranye wa'innan shubuhohi nasu, aka yaye wa'innan shubuhohin nasu, aka yaye shubuhar da cewa a cikin ayar Allah subhanahu wataala ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wata aya, sai ce min rabbikum, daga Ubangijinku. Sai no wa'innan mu'jizojin daga ubangijin sai ya zo da su, da kuma faɗin bi iznillahi, bi iznillahi har sau biyu, ya ce da izinin Allah na yi kaza, na yi kaza da izinin Allah. A cikin ayar guri biyu ya ce bi iznillahi, haka ne, fa yakunu tayran bi iznillah, sannan kuma ce wa uhiyal mauta bi iznillah. To kaga wannan diyano ashe da izinin Allah yake yin wa'annan abubuwa da ba da izinin kansa ba, ba da kudura ta kansa ba. Ya nuna ashe abin da yake daga Allah ne, kamar yadda su Annabi Musa sun zo da irin wa'annan mu'jizojin daga Allah, sauran annabawa irin Annabi Salih, Annabi Hud sun zo da irin wa'annan abubuwa daga Allah. Haka wannan baya nuna cewa shi Allah ne ko dan Allah ne ko abin da ya kama da haka. Haka a taƙaice ce wa rasulan ila Bani Isra'il, kuma manzo ne zuwa ga Bani Isra'ila. Muka ce daman zaka kaddara fi'ili ana, Allah ya aiko shi a matsayin manzo zuwa ga Bani Isra'il. An gane abinda na manta ban faɗa ba a nan, wannan baya zama dalili akan cewa kuma duk wanda ba Bani Isra'ila ba ba zai bi addinin, in ya bi addinin Nasaranci addinin sa bai ba. Akwai masu faɗar haka cewa ai baƙaƙe wannan da muke tare da su yanzu, duk wanda ya bi Kiristanci aikin banza yayi, dan shi ba Bani Isra'ila ba ne. Bani Isra'ila ne kadai zai shiga addinin Kiristanci ya amsa sunan Kirista. A ba haka ba ne, duk wanda ya shiga addinin Kiristanci za a iya mu'amaltar sai da irin mu'amalar da za a yi da Kirista da mu'amalar da za a yi da Nasara. Wannan ƙaidin mun faɗi dalilin da yasa aka kawo shi, ba wai ana nufin manzo ne zuwa ga Bani Isra'ila kaɗai ba, zuwa ga su Bani Isra'ila da kuma wanda suke tare da su a lokacin, kamar mutanen abin nan Yunan wanda suke tare da su a lokacin, sannan da kuma wanda ya bi wannan addinin cikin mutane. Wa rasulan ila Bani Isra'ila, ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni na zo muku da wata aya, wato babbar alama. Maka ce nan aya zai iya zama ana nufin ayoyin gaba ɗaya, aka kira su da aya saboda suna nuni zuwa ga abu ɗaya, suna tabbatar da wato manzancinsa ne, shi yasa aka kira su da suna aya da lafazi na mufradi. Na zo muku da wasu ayoyi daga Ubangijinku. Ayoyin shine anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, ni ina halitta muku daga tabo kamar suran tsuntsu, fa anfukhu fihi, sai in yi busa a cikin sa, fa yakunu tayran, sai ya zama tsuntsu, bi iznillahi, da izinin Allah. Wa ubri wal akmaha, kuma ina warkar da wanda aka haife shi makaho, wal abrasa, da mai cutar albaras, Wa uhyil mauta bi iznillah, kuma ina rayar da matattu da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, kuma ina sanar da ku game da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuke taskacewa a cikin gidajenku. Inna fi dhalika la ayatan lakum, lalle a cikin wannan tabbas akwai aya a gare ku, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Sai ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة وأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Anan bayan Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya hakaito mana mu'ujizoji masu ƙayatarwa, masu gamsarwa wanda Allah ya ƙarfafi Annabi Isa da su, to sai biyo bayan wannan da ishara zuwa ga ɗabi'ar manzancinsa, ɗabi'ar manzancinsa, ga abin da manzancinsa yake ɗauke da shi. Ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskatawa da abin da yake a gabana. Wannan ma'atufin ne ala ma sabaqa. Wannan wawun din da aka ce wa musaddiqan sai zama jumlar ma'tufa ce ala ma sabaqa. Ma'ana ta kasance mansuba alal hal, jumla ce wadda take mansuba. Aka ce wa musaddiqan, ta mansuba ne alal ma'ana alhali ina mai gaskatawa. Sai zo ma'anansa waji'tukum musaddiqan lima bayna yadayya, kuma na zo muku alhali ina mai gaskatawa da abin da ya wuce kafin ni, min at-taurati, na daga littafin at-taura. Min at-taurati, don kalmar wa ma bayna yadayya yana nufin abin da ya gabace shi, abin da ya wuce. Domin ita kalmar ana itlaqin ta, ana itlaqin ma bainal yadaini, ana itlaqin ta akan abin da zai zo nan gaba, kuma ana itlaqin ta akan abin da ya riga ya wuce. Idan aka hada ta da alkalmar khalf, baya, ma bayna yadaykum ma khalfakum, kalmar khalfu ta zo, to nan tana nufin abin da zai zo nan gaba. In ba haka ba, to tana iya ɗaukar gaba da baya, abin da zai zo gaba da abin da ya wuce a baya. A cikin faɗin Allah ta'ala ya alamu ma bayna aidihim wa ma khalfahum, to tunda kalmar wa ma khalfahum ta zo, to ya nuna ma baina aidihim shine abin da yake gaban su kenan, wa ma khalfahum kuma abin da yake bayan su a cikin Suratul Baqara. Amma idan aka yi itlaqin ta aka ce wato ma baina yadayya ko ma baina yadayhi ko abu wani abu irin wannan, to za a duba siyakin ne, tana iya yiwuwa abin da ya wuce a baya ake nufi ko abin da zai zo nan gaba. To a wannan ayar da ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya, yana nufin lima sabaqa ne min at-taura, yana mai gaskatawa game da abin da ya gabace ne na littafin at-taura. Gaskatawar Annabi Isa game da at-taura yana ɗaukar fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, zai tabbatar da gaskiyar ita at-taura ɗin, ya tabbatar da cewa littafin at-taura gaskiya ne, littafi ne saukakke daga Allah, kuma littafi ne na gaskiya wanda yake kunshe da gaskiya. Fuska ta biyu, zuwansa shi Annabi Isa ya gaskata ita annabi at-taura, abin nan annabi at-taura ya gaskata ita littafin at-taura din. Zuwansa shi Annabi Isa to gaskatawa ne ga ita mai at-taura, da ita at-taura ta ba da labarin zai zo, cewa Annabi Isa zai zo, to kuma sai gashi ya zo. Kaga ashe zuwansa gaskatawa ne ga me? Ga ita at-taura din. Yace musaddiqan lima bai wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskatawa game da abin da yake ya wuce kafin ni, min at-taurati, na daga abin da ya shafi at-taura. At-taura shine alkitabu allazi anzalahu Allahu ala Musa, littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wanda malamai suke cewa shine asalin littattafai wanda aka saukar wa Bani Isra'il, kuma shine mafi girma a cikin littattafan da aka saukar wa Bani Isra'il. Bal suka ce at-taura cikin abin da ilimi ya bayyana, abin da aka sani a ilmance, shi ne littafi mafi girma bayan Alkur'ani. Attaura shi ne ita ce littafi ko shi ne littafi mafi girma Bayan Alkur'ani, wanda shine abin da dalilai na ilimi suka nuna, ma'ana cikin littattafan da suka bayyana aka san su. Ta iwa akwai wasu littattafai wanda Allah bai bayyana su ba, ya zama ko sun fita ita Attaura din, amma cikin littattafan da aka bayyana, wanda ilimi ya bayyana, to in banda Alkur'ani kadai shine sama da littafin Attaura. Yace wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kuma ina mai gaskatawa game da abin da yake gabana wanda ya wuce kafin ne da littafin Attaura. Wa li uhilla lakum, kuma na zo domin in halatta muku, ai waji'tukum, kuma na zo muku, li uhilla lakum, domin in halatta muku, ba'da alladhi hurrima alaikum, wani sashi na abin da aka haramta akan ku. Faɗin sa da ya ce wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum, sai bai ce wa li uhilla lakum kullal ladhi hurrima alaikum, bai ce zan halatta muku dukkan abin da aka haramta, sai ce wani sashi na abin da aka haramta muku. Ya duba dukkan abin da aka haramta musu zai halatta ba. Shi yasa bai halatta musu sata ba, bai halatta musu zina ba, bai halatta musu shan giya ba, bai halatta musu cin alade ba, duk bai halatta musu wannan ba. Ashe wani sashi ne zai halatta. Shi yasa abin da aka haramta musu din wanda ya zo ya halatta musu, malamai suka ce duk da na Alkur'ani bai bayyana shi ba, amma an yi ishara zuwa gare su a wasu gurere, kamar faɗin Allah ta'ala: wa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm. A Suratul An'am aya ta 146, Allah ta'ala ya ce wa alal ladhina hadu, kuma akan Yahudawa, haramna kulli dhi dhufur, mun haramta duk wani abin da yake mai akaifa. Kulli dhi dhufur, abin da yake mai akaifa, suka ce mai kafa irin ta kuti, masu kafa irin na har kafa irin na kuti da sauran abubuwa irin wannan, irin su raƙumi duka da sauransu, masu kafafuwa irin na kuti. Wa min al-baqari, kuma daga abin da ya shafi shanu, wal ghanami, da ƙananan dabbobi, haramna alaihim shuhumahuma, domin haramta musu kitsan su, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da naman yake ɗauke da shi, wato irin kitsan da yake cakuɗe da nama, awil hawaya, ko kuma wato hanji, kitsan da yake tare da hanji, aw maqtalata bi azm, ko kuma wanda yake cakuɗe da kashi kamar ɓargo. Allah ya haramta musu wa'annan abubuwa. Bayan wannan kuma Allah ya yi ishara zuwa ga wasu abubuwa da aka haramta musu masu daɗi wanda Allah bai bayyana su ba. Yace fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Yace saboda zalunci daga waɗanda suke Yahudawa ne su, to muka haramta musu ababe masu daɗi da can da aka halatta musu. Wannan a Suratul Nisa'i aya ta 160. To da yake an haramta musu abubuwa masu daɗi saboda zaluncin su da ƙetare iyakar su, to sai Allah ya aiko musu Annabi Isa. Annabi Isa ya ce to kuma na zo domin in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku. Alkur'ani bai bayyana ba menene, amma malamai suna ishara zuwa ga waɗancan abubuwan ne da aka haramta musu ba dan suna haram ba a asali, an haramta musu su ne saboda zalunci da suka aikata, wanda da halal ne a gare su, aka zo aka haramta musu su saboda zaluncinsu. Daka suka ce Allah bai ayyana abubuwan ba, inda akwai wata maslaha ta Allah ya ayyana su da sai Allah ya ayyana mana, ya ce ai ya halatta musu da kaza da kaza da kaza da kaza. To Allah bai ayyana ba ko menene, haka sai mu bar abin ala itlaqihi, cewa alal itlaq ya zo dan ya halatta musu wani sashi na abin da Allah ya haramta musu. Da ya ce ba'da alladhi hurrima alaikum, sai zama fi'ilin mabni ne lil majhul. To wane ne fa'ilin? Ba'da alladhi hurrima, wani sashi na abin da aka haramta. To wa ya haramta? Wanda ya haramta din sananne ne, da shi ne Allah subhanahu wataala, da shi ke da ikon haramtawa, shi ke da ikon halattawa. Wa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufr. Kaga nan sai Allah ya nuna haramtawar zuwa ga kansa. Yahudawa mun haramta musu duk wani abin da yake mai akaifa ne. To a nan sai mu fahimci halaccin nasku, halaccin nasku a cikin kowace shari'a. Ashe a cikin kowace shari'a akwai nasku, akwai dalilai da suke zuwa su shafe wasu abubuwa da suka gabata. Tun lokacin Annabi Nuh har lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ana samun nasku, wanda su Yahudawa su ne wanda suka yi inkarin wannan nasku din. Suka ce saboda yana lazumta ilimi bayan jahilci. Idan muka ce Allah ya, wato akwai nasku a Qur'ani ko a Taura ko wani abu, to wannan ya nuna wato Allah ya samu wani abu na ilimi bayan jahiltar al'amarin da ya a baya.
Sai kasance kamar Allah subhanahu wata'ala ya fahimci abin da yake shine daidai a cikin hukunci na biyu, bayan ya zartar da hukuncin farko, sai daga baya ya gano ba daidai ba ne, to sai ya canza. To kaga nan akwai jingina wa Allah tawaya in an faɗi haka. Da haka suka ce saboda haka mu ba mu yadda da nasxu ba, ba mu yadda da nasxu ba. Akwai cikin wasu malamai ma na musulunci, cikin magabata ma akwai wanda suke da wannan aƙidar, sai dai a yi taksisi suka ce amma ba a samun nasxu. To malamai suka maida musu martani da cewa ku a yaushe ne ma kuka sifata Allah da kamala, balantana har ku dawo ku ce kaza kaza na kasu ne a gare shi. Yaushe ne ma kuka bawa Allah kamalar? Allah da kuke cewa idullahi maghlula, hannun Allah a kuntace yake, Allah maruwaci ne. Allah da kuke cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, Allah talaka ne mu ne mawadata. Allah da kuke cewa yayi aiki ya gaji, da aka yi tsaya ya huta ran Asabar, shi yasa kuma kuke hutawa a ranar Asabar. To yaushe ne ma Allah ya samu kamala a idan ku, balantana har ku ƙoƙarin kare shi daga tawaya? To kaga wannan tufka da warwara ne. Sannan kuma shi nasku baya lazamta tawaya a cikin haƙƙin Allah, domin Allah yana shar'anta shari'a bi tadarruj, mataki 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 mataki. Sannan ana duba zamanin da mutane suke ciki, sai a yi musu hukuncin da ya dace da su a wannan zamanin. Sannan kuma ana duba su wato yanda yanayin mutanen yake, ana duba zamanin, sannan kuma ana duba yanayin su kansu mutanen. To sai a shar'anta musu shari'a da ta dace da yanayinsu, ta kuma dace da kuma zamanin da suke ciki. Idan aka samu canji daga baya kuma, sai Allah sai ya kawo sauyi. Zamani ya canza, al'umma ta canza, sai Allah kuma subhanahu wataala ya canza. To kasancewar hukunce-hukuncen Allah suna bibiyar hikima ne irin wannan, to wannan ai yana daga cikin kamala, baya daga cikin tawaya. A ce hukunce-hukuncen Allah suna bibiyar kamalarsa ne, suna bibiyar wato ainihin kama, wato hukunce-hukuncen Allah suna bibiyar hikima ne, suna bibiyar hikima ne. Da haka za a duba yanayin mutane sai a shar'anta musu abin da ya dace da su. Shi yasa wannan al'umma ta ƙarshe da yake yanayinsu haka zai ci gaba da kasancewa, yanayinsu haka zai ci gaba da kasancewa, to sai aka tsara musu shari'a da za ta dace da su har zuwa tashin duniya. Shi yasa shari'ar nan ta ƙarshe ta manzon Allah ita kaɗai ce shari'ar da aka tsara wadda za ta dace da kowane guri, ta dace da kowane zamani, ta dace da kowace irin al'umma har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa ita ba a shafe ta, ba a canza ta. Amma sauran shari'o'in da sai ka ji an ce mutum tsawon shi metar 60, da sai ka ji an ce mutum ya yi shekara 1000 a raye. To yanzu akwai mai shekara 1000? Yawa. To haka abubuwan sun zo sun canza. Da haka sai aka tsara shari'a irin wannan wadda za ta dace da kowane zamani. Sannan su kansu a shari'ar su, su kansu Yahudawan akwai nasku. Alkur'ani ya tabbatar da haka. Ga Allah yana cewa kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qablu an tunazzala at-taura. Sai abin da shi Annabi Yaqub, komai halal ne, duk wani abinci halal ne ga bani Isra'ila, sai abin da shi Isra'ilan ya haramta wa kansa, shine Annabi Yaqub, kafin a saukar da attaura, min qablu an tunazzala at-taura. To da aka saukar da attaura, zuwa attaura kaga sai ya zo da wani canje-canje. Da attaura ta zo sai ta shafe wancan abin da ya gabata, sai ta zo da wani sabon hukunci. Kenan zuwan attaura ya samar da nasku, ya shafe duk abubuwan da suka gabata a baya, sai ita attaura din za a yi aiki da ita. Kuma da faɗin Allah fa bi zulmin min alladhina hadu haruna alaihim tayyibatin uhillat lahu, kaga nan ai nasku aka samu. Da halal ne tayyibatin din, amma kuma daga baya aka zo aka haramta musu. Ba shine nasku wal mansukh ba? Wani hukunci ya zo ya shafe wani. To da suna kan hukuncin halacci, sai kuma aka zo da wani hukunci na haramci, sai ya shafe wancan na halattin. Ba an samu nasikh wal mansukh ba? Ya tabbata a shari'ansu. Shi yasa su kansu a cikin attaura din suna da i'tiqadin cewa attaura ta shafe duka littattafai da suka gabata. Da haka duk wani bani Isra'ila dole ya aiki da attaura, ba a yadda ya wani aiki da littafi da ya sauka a kan su bani Isra'ilan a baya ba, sai littafin shi attaura din. Kaga sun yadda attaura ta shafe duka littattafan da suka gabata. To a nan kuma ga Annabi Isa yana cewa wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo dai in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku. Kaga da an haramta musu wasu abubuwa, sai Annabi Isa ya zo dan ya halatta. Shine nasikh wal mansukh din.
Da haka wannan yana nuna cewa akwai nasikh wal mansukh a kowace shari'a. Sannan akwai nan akwai nuna halaccin jingina hukunci zuwa ga wanda ya isar da shi, wanda ya isar da sako ana iya jingina masa shi. Da ya ce wali uhilla lakum, kuma na zo dan in halatta muku. Ai ba shi ne mai halattawa ba. Asali at-tahlil wa at-tahrim min indillahi ta'ala, halattawa da haramtawa daga wajen Allah yake zuwa. Amma raba shi zuwa ga wanda ya bayyana shi, ya zo da bayaninsa, wannan ya halatta a shari'a. Allah da kansa ma wani lokacin yana raba wa kansa alkur'ani, wani lokacin ya raba wa Jibrilu shi, wani lokacin ya raba wa annabi Muhammadu shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har sai in ya ji maganan Allah. Kaga sai ya jingina mai maganan zuwa gare shi. Mala'ika Jibril sai Allah ya ce masa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda zar arshi makin. Alqur'ani maganar wani manzo ne mai daraja ma'abuci ƙarfi, shine wa? Mala'ika Jibril. A wani gurin ya ce innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minu. Wanda wa ake da manzon Allah yake magana ce ta wani manzo mai daraja, ba maganan boka ba, ba maganan mawaki ba. Kaga maganan sai aka jingina alqur'anin cewa maganan manzon Allah ne. Wani gurin aka jingina shi zuwa ga cewa maganan Jibrilu ne, wani gurin kuma Allah ya jingina shi cewa maganansa ce. To wannan yana halaccin jingina wa wanda ya isar da sako maganar, a cewa ne ya ce kaza, duk da maganan ba tashi bace, sako ya isar. Ina fatan fahimta. Shi yasa a nan shi da kansa ya jingina wa kansa halattawar, ya ce wal uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum, domin in halatta muku a wani sashe na abin da aka haramta muku. To a zahirin ayar idan muka lura, bai zo da haramta musu abin da Allah ya halatta ba, ya zo da me? Halatta abin da Allah ya haramta. Amma bai ce kuma na zo domin in haramta muku wani abu da Allah ya halatta ba. Shi yasa malamai da suke cewa ya haramta wa bani Isra'ila sakin aure wanda da halal ne a gare su, zuwansa sai ya shafe wannan hukuncin, sai ya haramta sakin aure wanda da halal ne. Malamai irin su Ibn Ashur suka ce jingina masa akai, an kakala wa Annabi Isa ne, amma ba haka al'amarin yake ba. Abin da ya yi dai ya tsoratar da su munin sakin aure, ya tsoratar da su game da sakin aure da kuma akibar da take biyo bayan sakin aure, amma bai zo musu da haramcin ainihin sakin aure ba. Daka abin da yake zahiri shine bai haramta musu abin da Allah ya halatta ba, amma ya halatta musu abubuwa da yawa da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. Wace wal uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, wace waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da wata aya daga Ubangijinku. Aka maimaita a wani karo na daban bayan ya wato bayan wato abubuwan da suka gabata. Yace inna fi zalika la ayatan lakum. To nan me yasa aka maimaita? Wasu suka ce ko dai ya kasance an taƙaita ayar ne akan gaskatawa game da abin da ya wuce kafin shi, wanda shi ne attaura. Wato abin da ya yi na gaskata attaura da abin da ya yi na halatta musu abin da aka haramta musu, to wannan shi ma wata aya ce a gare su, wata alama ce a gare su wanda ya kamata su kalle ta su yi masa biyayya. To shi yasa sai aka maimaita waji'tukum bi ayatin min rabbikum, wato inna fi zalika la ayatan lakum. Wannan abin da na yi na gaskata attaura da wannan abin da na yi na halatta muku abin da aka haramta muku aya ce. To sai zama nan babu maimai. Wasu kuma suka ɗauke ta a matsayin cewa waji'tukum bi ayatin tana kunsar duk wata aya har ayoyin da suka gabata. To a nan sai ya zama maimai din ya zo ne saboda a akkada, sai zama min babin ta'kidi ne, ya zo ne a babin karfafawa da kuma tsayar da hujja. Sai aka maimaita zuwansa da ayoyi ihtijajan alaihim bima kazzabu, da a kafa musu hujja akan abin da suka karyata. To a nan sai a nuna ashewa ya halatta ashe a maimaita abubuwa masu muhimmanci. Abin da yake da muhimmanci a yi ta maimaita shi don ya shiga cikin zukatan mutane. Hikimar maimaitawar saboda shi dan adam duk abin da ya saba da shi ya zane masa al'ada da daddiyar al'ada, to yana da wahala barin sa a lokaci mai sauƙi, abin a lokaci kankani yana da wahala ya rabu da wannan abu. Shi yasa dan al'ada sai kaga da wuya ya rabu da al'adansa, sai an yi kai ruwa rana kafin ya rabu da ita. To maimaitawar amfaninta shi ne dan a sanya wannan yayi tasiri a cikin zakatansu, a kuma raba su da wani al'ada da suke kai, a dawo da su zuwa ga wato sabuwar shari'a da aka zo da ita.
Yace waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Haka ku ji tsoron Allah kuma ku yi min biyayya. Ittaqullaha ma'ananta ittakhazu wiqayatan min azabihi, ku riki kariya daga azabar Allah, domin taqawa kalma ce da aka tsago ta daga alwiqaya. Da me mutum zai kare kansa? Shine zai kare kansa daga azabar Allah da me? Ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantar haninsa. Da wannan hanyar mutum yake kare kansa daga azaba. To wannan ma'anar tana kunsar kalmar taqawa a lokacin da aka yi itlaƙin taqawa din. Amma idan aka haɗa kalmar taqawa da kalmar albirru, sai zama ma'anar taqawa a nan shi ne barin abin da yake haramu, kamar da Allah ta'ala ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kenan albirri sai zama aikin alkhairi, at-taqwa kuma ta zama mai kare kai daga abubuwa na haramu. A Suratul Ma'ida aya ta 2. Wasu daga cikin malamai sun yi wato sun yi wato malamai sun yi taiwa kalmar taqwa ta'arifi da yawa, amma wannan ta'arifi zai tattare duka waɗannan ta'arifai nasu, ya zama ma'anan taqwa shine ittikhazu wiqayatin min azabillah bi fi'li awamirihi wa shinabi nawahi. Mutum ya nemi kariya daga azabar Allah ta hanyar aikata umarninsa da kuma nisantar haninsa. A nan sai mu fahimci cewa ashe taqwa wajibi ce a cikin kowace shari'a. Taqwa wajibi ce a cikin kowace shari'a da ta gabata, sai dai abin da za a kiyaye din ne zai bambanta, saboda likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ku abin da za ku kiyaye daban, mu abin da za mu kiyaye daban, amma a cikin kowace al'umma akwai takawa wajibi ce. Kaga Annabi Isa yana cewa mutanansa ku ji tsoron Allah, fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Yace wa ati'un, kuma ku yi min da'a. A qira'a jumhur wa ati'un ba tare da kawo ya'un din ba, ita qira'a ta jumhur. Akwai qira'ar Yaqub ya tabbatar da ya'un, fattaqullaha wa ati'uni, tare da tabbatar da ya'un din. Ma'ana ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a cikin abin da nake umurtan ku da shi da kuma abin da nake hanin ku. Ta'a ga Annabi Isa tana daga cikin takawa, amma sai aka yi nassi akan ita da'ar, domin ita takawa wato abin nan, domin ita takawa khassa ce cikin abin da Annabi Isa ya zo da shi. Ita takawa ana umurtan, ana yin umarni da ita akan kowa. Takawa ana yin umarni da ita akan dukkanin mutane, amma ita ta'a da ya ce ati'un sai ta zama wata da'awa, wata takawa ce khassa, wato wata takawa ce wadda take keɓantacciya game da da'a ga shi wannan manzon wanda Allah ya aiko, wanda shine Annabi Isa. Takawa ta ƙunshi kowa da kowa, ka yi biyayya ga dokar Allah, amma wa ati'un ma'ana ku yi biyayya gare ni ni, sai ya zama ita kalmar da'a din wata takawa ce, amma wadda take banci biyayya ga shi Annabi Isa din. Ita da'a malamai suka ce ma'ananta muwafaqatul amri tajannuban lin nahyi wa fi'lan lil ma'mur. Shi ne ka dace da umarni da Allah subhanahu wata'ala yayi, kana mai wato gujewa ko nisantar abin da aka yi hani, kuma kana mai aikata abin da aka yi umarni. To duk wanda ya nisanci abin da aka yi hani yana mai niyyar neman lada, ya kuma aikata abin da aka yi umarni yana mai niyyar neman lada, to ya zama mai da'a. Za a ce wane ya yi da'a. An ce i kayi da nufin neman lada, an ce ka bari ka bari da nufin biyayya ga umarnin Allah, da nufin neman kusanci zuwa ga Allah, to wannan mai wanda ya wannan yayi da'a. Amma wanda zai bar abin da aka hana saboda ya kasa aikata shi, to kaga wannan ba za a ce yayi da'a ba. An fahimta? Ba za a sa shi cikin masu da'a ba. Bal ma idan yayi yunkurin aikatawa ya kasa, to za a ma rubuta masa ya aikata. Domin Annabi ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da takubansu, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Sahabbai suka ce hadal qatilu fa ma balal maqtul, wannan ya yi kisa, to shi wanda aka kashe mai laifinsa? Yace li annahu harisun ala qatl sahibihi, saboda shi ma yana cike da guri, damar ce bai samu ba. Da kai ma an ka tsallaka katanga sata baka samu ba, an rubuta maka laifin sata ko da baka samu ba. Ina ba ta fahimta, ana rubuta masa saboda wannan azama din da aka samu. Hadisin Bukhari da Muslim. To nan ana nuna cewa ashe da'a wani al'amari ne da ake yin itlaqin ta ga Allah, ake yin itlaqin ta ga manzanni gaba ɗayan su. Ana yi wa Allah da'a, wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Amma taqawa ba a itlaqin ta ga manzanni, ana itlaqin ta ne ga Allah shi kadai. Domin wato ita da'a ga manzo yana daga cikin lawazimut taqwa. Da'a ga manzo yana daga cikin lawazim na taqwa. Ba yanda za a yi a samu wato taqwa ba tare da biyayya ga wannan manzon ba. Sai kai wa manzo da'a sannan ka samu taqwa.
Da haka ita kanta da'a tana daga cikin lawazimut taqwa. A taƙaice lokaci yayi. Allah subhanahu wataala yake cewa a menene ayar? Wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskatawa game da abin da ya wuce kafin ni, shine bayna yadai, abin da ya gabace ni, min at-taurati, na littafin at-taura, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaykum, kuma na zo domin in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku, waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da wata aya daga Ubangijinku, fattaqullaha wa ati'un, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku yi min biyayya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine karatun ƙarshe, insha Allah sai bayan sallah da sati 2 za mu dawo sai a dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.